Farautar farin ciki kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda Zafar ya fara magana komai na jikin Dadi ya tsaya cak, kallonsa Zafar yake yi kamar yau ya fara ganinsa. Da matuƙar sauri ya miƙe tsaye tare da furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Amma kam tuni fuskarta ta jiƙe jagab da hawaye, gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Ganin Dadi ya yi hanyar fita ya sa ta figi mayafin da ke kusa da ita ta bisa baya har da ɗan gudu gudunta. Da sauri Zafar ya miƙe shi ma ya bi bayan su. Kafin ya fito har su Dadi sun bar gidan. Motarsa ya shiga shi ma ya rufa musu baya. Sosai ya tsorata da yadda Dadi ke yin driving ɗin. Ikon Allah kawai ya kai su asibitin. Ko daidaita fakin bai yi ba ya fito da sauri. Amma ta bi bayansa. Wata nurse ya tambaya, ta faɗa masa inda yake. Bai jira komai ba ya wuce emergency ɗin. Yana shiga idanuwansa suka sauka akan Abba da ke kwance tamkar gawa, idanuwansa a limshe, ga anti zaune a kusa da shi. Sai magana take masa amma ya ƙi kula ta. Gaban bed ɗin Dadi ya ƙarasa tare da ɗaura hannunsa a hannun Abba. Wani sanyi ne ya ratsa shi tun daga kansa, tun daga ƙasan ƙafarsa har zuwa tsakiyar ƙwaƙwalwarsa. Wasu sanyayyun hawaye ne suka soma zuba ta gefen idanunsa. Ko bai buɗe ido ba ya san Al'amin ne. Haka kuwa aka yi. Dadi ya ce, "Umar, ka gaya min wanda ya yi maka haka. Na maka alƙawari ko da komai nawa da na tara zai ƙare, sai na ƙare rayuwata wurin nema maka hakkinka." Sai lokacin Abba ya buɗe idanunsa tare da kallon aminin nasa, ya saki murmushi, idanuwansa ya sauke akan anti. Sai lokacin ya kula ta ya ce, "Ki ba mu wuri." Jiki a sanyaye ta miƙe tare da bin gefen Amma ta wuce wajen tana sharar ƙwalla. Murmushi Abba ya saki tare da cewa, Wannan farin ciki kawai ya saka ni, Al'amin. Ta dalilin haka yau gashi tsawon shekaru ka dawo gare ni. Ni hakan ma ya ishe ni. Ina kuma so ka min alƙawari ko bayan raina ka ji wanda ya min haka ka bar sa, kada ka yi ƙoƙarin ɗaukar mataki balle tona masa asiri." Zama Dadi ya tare da cewa, "Bana da wanda ya fi min kai, kuma kake ƙoƙarin saka ni yafe wa wanda ya cutar min da kai. Ka yafe mini shine abin da Abba ya faɗa." Saurin riƙe sa Dadi ya ce, "A kullum rana ba ni da burin da ya wuce kasancewa tare da kai. Ban san da wata fuska ba ne zan iya kallon ka. Ni ya kamata na baka haƙuri. Ni kan na manta komai na kuma yafe maka." Hawaye ne ya zubo musu a dukkansu. Dariya sosai Abba ya tare da cewa, "Ta yaya ni da kaina kuma zan iya fushi da farin cikin rayuwata? Kullum cikin farautarsa nake da neman ya dawo rayuwata." Tashi ya yi zaune suka rungumi juna sosai. Farin ciki ya ziyarci zuciyar Zafar da ke tsaye yana kallon su. Hannu ya tafa tare da sakin dariya sosai. Dariyan ta yi masa kyau, kasancewa yau ne rana ta farko da fuskarsa ta kasance da yalwataccen dariya haka. Da saurinta ta dawo tsaye ta yi a bakin ƙofar emergency ɗin. Jakar hannunta ta saki, tuni jikinta ya kama karkarwa da ta tsirawa Dadi da Amma ido da suka fito. Fuska Amma duk hawaye yayin da Dadi ke goge idanuwansa da gefen babbar rigarsa. A guje ta yi cikin ɗakin, turus ta yi ta tsaya, turus ta yi ake yin ta, tsaye ta yi kamar status. Ganin Zafar ya ja zanin gado tare da rufe Abba da shi. Cikin sanyin murya yana faɗin, "Ya Allah, ya Allah ya ji kanka Abba, Allah ya maka rahama, Allah ya yafe maka kurakuranka." Wata irin gigitacciyar ƙara ne da ta saki tare da faɗin, "Abba, Abba, Abba," da matuƙar ƙarfi. Ƙafafuwanta kasa ɗaukar ta suka yi, kyar ma suke mata. Da rarrafe ta ƙarasa jikin bed ɗin ta janye zanin gadon. Faɗawa ta yi jikinsa tare da sakin wani irin kuka mai cin rai da ƙuna zuciyar mai sauraro. Gaba ɗaya ta firgice, ta gama fita a hayyacinta. Rintsa ido da ƙarfi Zafar ya yi don ko kaɗan baya son hayaniya. Yanzu za ta sauya masa tunaninsa gaba ɗaya. Hannu ya sa tare da ɗago Nila daga jikin Abba. Ido cikin ido ya kalle ta tare da cewa, "Pray for him, ban ga amfanin kukan ba." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya kama ta yi waje da ita yayin da aka haɗa gawar Abba zuwa gida. Tun daga wannan lokacin wani ciwon kai mai tsananin zafi ya dirar wa Nila. Ko kaɗan ko kaɗan ta nemi hawaye ta rasa. Wata irin ƙunar zuciyarta ke yi. Shiru ta yi sai raba idanuwa take kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. A haka take zaune kamar wacce aka dasa har suka isa gida. Da ƙyar ta samu dama ta Da ƙyar ta samu dama ta taka ƙafafuwanta saboda wani irin kirma da suke mata. Ta samu.
Ta samu ta shiga falon tare da faɗawa akan kujera. Sam ba ta gane komai, bare kuma haƙurin da Amma ke bata. Da ido ta bi gawar Abba da kallo, wanda Alhaji Al'amin wato Dadi da Zafar da wasu ma'aikatan asibitin da suka ɗauko shi suka kawo shi gida. Suka wuce da shi falon su. Anti da ke jikin windon ɗakinta tana leƙe, taɓe baki ta tare da faɗin, saboda wulaƙanci da neman sababi wai sai an kawo wa mutane gawarsa gida. Uban meye zai min in banda salon a ɓata wa mutane tayil da kafet ɗin gida? Ko kaɗan ko kaɗan ba su kyauta min ba wallahi. Murmushi Kamal ke yi ta jikin waya yayin da yake cewa, duka duka minti nawa zai yi a gidan har zaki damu kanki Hajiya ta? Yanzu ai farin ciki ne naki, kin rabu da Allah da alaƙaƙai, sai kuma a yi shirin fara sabuwar rayuwa. Dariya suka saka, anti na faɗin, wallahi Kamal baka da dama. Ki ce dai ba mu da dama. Daga ni har ke. Shigo ga nan shigowa gidan yanzu, kin san mu akwai sauran rakiya kabari. Kamal ya ƙare magana yana kashe wayar hannunsa. Sai lokacin ta zura hijab ta fito falon ita ma a hankali a hankali, gidan har ya fara ɗaukar mutane dan falon babu masaka tsinke. Tana fitowa kowa hankalinsa ya koma kanta, bata san lokacin da ta ƙaƙaro hawayen dole ba. A nan masu kuka suka fara, masu ba da haƙuri suka fara zama. Zama ta yi kusa da Amma tana sharar ƙwalla. Nila kam da ido kawai take bin su, ko kwakwaran motsi ta kasa yi. Cike da nutsuwa ya shigo cikin falon tare da cewa, Nila, ki zo ki yi wa Abba addu'a, sai kuma iyalin shi. Zafar ya kare magana yana komawa ciki. Zumbur anti ta miƙe ta yi gaba, har haɗa step take yi. Girgiza Nila Amma ta yi tare da mata alama da ido akan ta bar damuwa. Jijjiga kai ta yi tare da miƙewa kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, ta yi hanyar ɗakin Abba. Har ta iso bakin ƙofar, tsaye ta yi tana jin yadda bugun zuciyarta ke tsananta. Ƙoƙarin tattaro sauran kuzarinta ta yi tare da ɗaga kafaɗarta ta shiga cikin ɗakin tare da yin sallama ciki-ciki. Ƙarasawa ta yi a inda aka ajiye gawar, ta durƙusa a kan gwiwoyinta. Kuka rurus anti ke yi tare da faɗin, Allah ji kanka mijina, haƙiƙa na yi rashin wanda ba zai misaltu ba, ba da wanda ya fi ka, ba kuma zan taɓa samu ba. Tunda nake da kai baka taɓa cuta min ba, baka taɓa cuta mini ba. Halinka na gari ya bi ka abbanmu. Ka tafi ka bar ni ni da ƴarka marainiya. Insha Allah zan riƙe Nila kamar ni ce na haife ta. Allah ya maka rahama. Maganar ta ta sarƙe sakamakon wani sabon kuka da ya kubce mata. Miƙewa ta yi da sauri tare da barin ɗakin tare da toshe bakinta da kallo kowa ya bi ta. Hannun Nila na kyarwa ta ɗauka tare da durƙusawa a jikin Abba, trying hard not to cry. Da ƙyar ta iya buɗe baki tare da faɗin, Allah ya yi maka rahama Abba, Allah ya kai haske kabarinka, zan ta yi maka addu'a kai da momina. Hannunta ta janye tare da dukar da kanta ƙasa. Saurin ɗagowa ta yi tana kallon su Zafar da suka yi ƙoƙarin ɗaga Abba daga ɗakin. Tashin hankalin da ba a saka masa rana, tuni ganin ta ya fara kokawa dishi-dishi yadda numfashin nata ke kokawa fusga, shakar iska na ƙoƙarin kubcewa na ƙoƙarin kubcewa huhu. Ashe ko bayan dara akwai wata caca turƙa shi. Bugun zuciyata sai ƙara jaddada mini rashin ƙwarin ɗaukar nauyin da ke shirin hawan shi. Hawaye ne da na daɗe ina farautar su ruwa a jallo, a mamaki na sai gasu suna tsiyaya tamkar idanuwar ruwa mai wuyar toshewa. Sai lokacin ta fara hasko tsantsar tashin hankalin rasa abbanta da ta yi. Sanadin idasa fitar da aka yi da shi ya sa ni saurin miƙewa tare da fara tafiya da sassarfa, yayin da gaɓoɓin jikina ke nuna tsantsar gajiyawa wurin tafiya. Tafiya ta baya rasa nasaba da jarumtar da na ɗauko na saka wa kaina. Dole ƙanwar naƙi. Wani irin zulumi tare da karyewar zuciya suka ɗirsan min. Na yi faɗuwar kasko a kan ƙafata Rajab. Haka na faɗa lokacin da aka ida fitar da gawar Abbana daga cikin gidanmu. Sunkuyar da kaina na yi tare da buɗe busasshen bakina na furta, ya Allah, ya Allah. Tare ni Nila kankace mai cikin kuka ta furta, kauce kauce, rana mafi muni a gare ni. Tunda na ga fitar Abba na ta ƙarshe daga gidanmu ban kuma sanin inda kaina yake ba saboda tsantsar ciwo da ƙuncin da zuciyata take ciki. Tuni sikila ta ce.
Sikila ta ce min salamu alaikum da sauran ciwo-ciwon da ba a rasa ba. Sai ranar sadakar uku na dawo hayyacina, na fara rarraba tsakanin mutuwa da rayuwa. Na fahimci mahaifina ya yi min gatan da ba kowace ya ke samu a wurin mahaifinta ba. Na yi kuka, na yi kuka, inda Yaya Zafar ne kawai ya kasance mai lallashi na. Ban kuma sanin gidanmu ya tashi daga gidan farin ciki ba ya koma mana kamar makabarta ba sai bayan sati ɗaya da kowa ya gama watsewa. Duk da a lokacin na dawo hayyacina bana jin ciwo, sai dai tsananin fargaba da damuwan da suka yi wa ruhina ƙawanya tare da lulluɓe ni. Kewar abbana da fargabar sabuwar rayuwa wadda ke cike da duhu da ƙuncin rasa mahimman mutane da na fi so fiye da kaina a rayuwata. Dan a yanzu kam ina iya tabbatar wa Irfan ya gama sallama ni a rayuwa, ya gama sa ni a gefe gaba ɗayansa. Falo na fito, duk da tsananin ramar da na yi, hakan bai ɓoye tsananin kyawuna ba. Saurin nema wa kaina burki nake tare da ƙwalalo daradaran idanuwana kamar za su faɗo, ƙwaƙwalwata na niyyar juye mini sakamakon ganin Irfan da anti da na yi zaune akan kujerar falon mu tana miƙa masa lemo a kofin tangaran. Murmushi anti ta saki tare da cewa, "Yauwa Nila, sannu da fitowa, ƙaraso ki gaishe da sabon abban naki." Dam dam haka zuciyata ta buga kamar fashewar bam. Na tattaro kalaman anti cikin rashin fahimta na cewa, "Waye abba na kuma?" Na jefa mata tambaya. Cikin takun ƙasaita da isa ta iso gare ni tare da dafa kafaɗuna ta ce, "Nila, Irfan shine wanda nake so a yanzu, ko na ce muke son juna, kuma shine da na gama takaba za mu yi aure insha Allah. Kin ga kuwa shine sabon abbanki wanda zai kula da ke." Saurin ture hannun anti na yi daga jikina ina mata kallon da ni kaina ban san ma'anarsa ba. Cikin kyarmar baki na ce, "Anti, Irfan fa ne masoyina, ko kin manta? Shine ke zuwa wurin yarki." Shafa gefen fuskata ta yi tare da cewa, "Na sani mana, tunda ba aurensa kike ba, ai hakan bai haramta ba." Dafe kai na yi da ƙarfi tare da nufar hanyar ɗaki na a guje ina dafe da saitin zuciyata da ke barazanar tarwatsewa. Anti kam wuri Irfan ta koma tana faɗin, "Ka san sha'anin yara sai a hankali, amma cikin lokaci komai zai yi daidai." Dariya yayi tare da faɗin, "Haka ne matata." Nila kam tana shiga ɗakinta ta banko ƙofar da ƙarfi, saman bed ta faɗa tare da sakin wani irin kuka. Gaba ɗaya jijiyoyin kanta sun fito ruɗu-ruɗu. Tashin hankali tsantsa, tsoro da fargaba su ne suka yi nasarar tasiri a cikin zuciyarta. Gaba ɗaya ji ta yi kamar a yanzu ne ta fara son Irfan. Jin soyayyarsa na kuma bijiro mata ne ta tashi zaune ta yi da sauri tana bubbuga kanta da jujjuyawa tana ƙarewa ɗakin kallo. Gani take yi kamar mafarki take yi, ina komai yake faruwa da ita a zahiri ne. Dafe zuciyarta ta yi da ƙarfi. Naji kuma na ji gazawan zuciyar nawa wurin ɗaukar gagarumin nauyin da ke shirin hawanta. Soma karanta duk wata addu'a da ta zo bakina take yi. A hankali hawaye masu ɗumi suka soma zarya akan kyakkyawar fuskarta. Shigowar ta gate ɗin gidan kenan, fuskarta falfara'a ta kalli Irfan da ke shirin fita cike da zolaya ta ce, "Na ga Nilanka, na ga Nilfan, halan an zo ganin masoyiyar ne, ku da ba kwa iya rabuwa da juna ko yaushe ana maƙale." Yaƙen dole Irfan ya saki tare da cewa, "Mimi, baki da dama, hali dai yana nan." Dariya ta yi tare da cewa, In dai halinku na nan, ai mu ma namu da soyayyar ke burge mu zai tafi ko ina ba. Namu da soyayyar da ke burge ku ba zai tafi ko ina ba." Ta ƙare magana ta tana wucewa ciki. Da sallama ta shiga falon, babu kowa sai anti da ke zaune ta ɗaya kan ɗaya tana kurɓar lemo a hankali. Ajiye kwaf ɗin ta yi fuska falfara'a ta ce, "A'a, yau Mimi ne a gidan namu? Tun bayan rasuwa rabanki da gidan nan kenan." Ƙasa Mimi ta yi da kai alamun jin kunya. Sosai take jin kunyar ta don tana ganin ta kamar mahaifiyar Kamal ce. Cikin sanyin murya ta ce, "Anti, makaranta ne bata barin mu, yau ma na dawo da wuri ne shi yasa na samu damar zuwa." Sosai suka gaisa kafin ta tashi ta wuce ɗakin Nila. Tura ɗakin ta yi tare da shiga. Kwance ta hango ta a bed ta yi da ciki, tausayinta ne kama ta don ta san lalle an wa Nila rashi, ta san irin tsantsar soyayya da ke tsakaninta da abbanta. Ƙarasawa ta yi tare da zama akan gadon, ta sa hannu tare da dafa bayan Nila. Limshe ido Nila ta yi, hawaye na sakowa daga cikinsu. Jin Mimi ta Sunanta ya sa ta ɗagowa tare da share fuskarta. Kwaɓe fuska Mimi ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Haba Nila, shi yasa na ce ki dawo school. Babu amfanin ki riƙa zama kina kuka haka, kin san kuma ba lafiya gare ki ba." Ɗago blue eyes bullet ɗinta ta yi tare da ɗaura su akan Mimi. Wani kukan ke niyyar ƙwace mata, ta yi saurin rufe bakinta. Cikin sanyin murya ta ce, "Mimi, Irfan ne." "Irfan kuma? Ina yanzu fa ya bar gidan, kuma na tabbata in dai Irfan yana kusa da ke ba zai bari ki yi kuka ba." Riƙe hannuwan Mimi Nila ta yi tare da cewa, "Irfan shine silar kuka na Mimi, ina son Irfan fiye da kaina, zan iya sadaukar da komai domin sa, amma yau shi da kansa ya guje ni Nila. Irfan baya so na Mimi, Irfan anti yake so, ko fitarsa da kika gani daga wurinta yake ba wurina ba." Saurin janye hannunta Mimi ta yi daga riƙon da Nila ta yi mata. Da ƙarfi ta miƙe tsaye tare da ja baya ta ce, "Anya kina cikin hankalinki kuwa? Kin san kuwa san da kin san ko me kike faɗa? Wannan ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba."